يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darasi na mai albarka wanda muke yin bayani, wato mai suna Alƙur'ani a mahanga ta Ahlul Baiti alaihimus salam. Idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata ba mu gushe ba, wato muna yin shimfiɗa ne dangane da shi wannan darasi namu, wanda har yanzu ba mu shiga cikin shi da gadan-gadan ba. Duk da yake abubuwan da muke tattauna a kai, za mu ga cewa mun yi bayani dama insha Allahu cewa za mu yi bayani dangane da su waɗannan abubuwa ɗin. Wannan kuma shine, idan ba a manta ba, muna yin bayani ne akan abin da ya shafi wato falala na Alƙur'ani kafin mu shiga cikin wato shi darasi ɗin namu gadan-gadan. Wanda idan ba a manta ba, za mu ga shi wannan littafi na Alƙur'ani, za mu ga cewa littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za mu ga cewa shi mafificin littafi ne daga cikin dukkan littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da shi. Wato littafin Alƙur'ani littafi ne wanda yake yafi dukkan littafai da Allah ta'ala ya saukar da annabawa. To sai ya zama na cewa Allah ta'ala ya zaɓi wato manzo mai tsira da aminci, ya zama na cewa ya saukan masa da shi wannan littafi ɗin zuwa wato don ya wa'azantar da al'umma, sannan kuma ya koya al'umma ya za ta yi rayuwa. Abin da nake so in ce anan shine cewa shi Alƙur'ani gabaki ɗaya wato tsari ne na rayuwar ɗan adam a ciki, abin da ya shafi tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma a'a, abin da ya shafi tsakanin shi da al'umma ne wanda yake raye da yake wato rayuwa da ita. To a cikin wannan littafi ɗin akwai duk abin da al'umma take buƙata. Shi yasa za mu ga cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to a matsayin shi na mai hikima, sannan kuma mai iko akan dukkan komai, mai hikima, mai tsari, to zai zama na cewa zai saukan mata da wani abu ita wannan al'umma ɗin, ta yadda ta wannan ne zai zama cewa shine jagoranta, shine madubinta a rayuwa. To wannan al'umma ɗin za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala bai zaɓa mata wani abu ba, kuma bai zaɓa mata wani littafi ba sai Alƙur'ani, saboda shi ya fi dacewa da ita kuma shi ya fi cancanta da ita wannan al'umma ɗin. Sai ya zama da shi Allah subhanahu wata'ala ya miƙa wannan littafi ɗin, ya danƙa wannan littafi ɗin mai tsarki mai girma wato gafiyayyen halitta manzo mai tsira da aminci Muhammad dan Abdullah. Za mu ga cewa duk abin da mutum yake buƙata a rayuwar shi, za mu ga cewa akwai a cikin wannan littafi ɗin. Shi sa za mu ga cewa daga cikin hadisai da muka karanto da dama, za mu ga cewa sun nuna mana haka a zamanmu da ya gabata. Yau Za mu yi bayani ne dangane da abin da ya shafi lada da mutum yake samu lokacin da ya karanta shi wannan littafi na Alƙur'ani. Wannan kuma kamar yadda na faɗa cewa har yanzu ba mu gushe ba, muna yin shimfiɗa ne akan shi wannan darasi namu, wato Alƙur'ani a mahanga ta Ahlul Baiti alaihimus salam. Shi sa za mu ga cewa yau karatun namu, za mu ga cewa kacokan za mu yi shi ne a cikin wannan littafi na Usulul Kafi na wato Muhammad ɗan Yaqub Al-Kulaini, wato Abu Ja'far kenan. Za mu ga cewa ya kawo hadisai masu daman gaske wanda yake sun yi magana akan Alƙur'ani. Amma a yau za mu yi bayani ne dangane da abin da ya shafi lada da mai karanta shi wannan littafi yake samu idan ya karanta shi. Hadisi daga wato Imam Bakir alaihi salam yake ce: an Abi Ja'farin alaihi salam qal: man qara alqur'ana qa'iman fi salatihi kataba Allahu lahu bi kulli harfin mi'ata hasanatin, wa man qara'ahu fi salatihi jalisan kataba Allahu lahu bi kulli harfin 50 hasanatan, wa man qara'ahu fi ghairi salatihi kataba Allahu lahu bi kulli harfin 10 hasanat. Wannan hadisi idan muka duba shi da kyau, za mu ga Imam wato Abu Ja'far, wato Imam Muhammad Bakir, yake cewa duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani a tsaye lokacin da yake sallah, wato yake sallah a tsaye, duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada dukkan wani harafi guda ɗaya da ya karanta a cikin Alƙur'ani. To Allah ta'ala zai rubuta masa kyawawan, wato kyawawa 100, wato kowane harafi. Misali, abin da ake nufi da kowane harafi a nan shine cewa mutum da zai ce bismillahi rahmanir rahim, idan muka duba za mu ga akwai harafi na ba, akwai kuma harafi na sin, akwai kuma harafi na mim. Wannan harafi ɗin na ba, saboda mutum ya karanta shi, to Allah ta'ala zai ba shi lada har 100. Wannan kenan, kowane harafi idan mutum ya karanta, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada wato 100 idan ya karanta shi yana mai sallah a tsaye. Sannan za mu ga cewa mutumin da kuma yake yin sallah a zaune yake ce, to shi ma idan ya karanta shi kuma zai zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma zai ba shi lada da dukkan wani harafi da ya karanta, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada 50. Wannan kenan wanda ya sallah kenan a zaune idan ya karanta Alƙur'ani, tunda sallah ba ta yiwa sai da Alƙur'ani. Alal aƙalla za mu ga cewa ko da nafila ne, za mu ga cewa za a karanta wato Fatiha, suratul Fatiha. Wannan kenan. To saboda haka duk harafin da mutum ya karanta, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kamar yadda Imam Muhammad Bakir yake faɗa, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada 50 idan ya karanta, wato idan sallah a zaune yake. Sannan yake cewa kuma wanda ya karanta Alƙur'ani, wato yana tila Alƙur'ani kenan ba tare da yin sallah ba, ko a zaune ko a tsaye, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce zai ba shi lada, wato kowane harafi zai ba shi lada wato 10 idan ya karanta wato Alƙur'ani ba tare da yana yin sallah ba kenan. Ba tare da yana yin sallah ba mutum ya karanta Alƙur'ani, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada 10 kowane harafi idan ya karanta a cikin wato littafin Allah Alƙur'ani. Wannan kenan ruwaya ta farko kenan. Sannan kuma har wala yau za mu ga cewa wani lokaci akwai mutane da ya zamana cewa su waɗannan mutane ɗin za mu ga cewa suna da shagulgula da daman gaske, wato suna da ayyuka masu yawa wato a gaba gare su. Kullum za mu ga cewa mutum yana da aiki, wato lokacin da zai tsaya karanta littafin Allah ma yana mishi wuya. To irin waɗannan mutanen Allah subhanahu wata'ala bai bar su a baya ba, cikin luɗufin shi da rahamar shi da jin ƙanshi da kuma san alheri da Allah subhanahu wata'ala yake ga bayan shi, sai zama cewa bai haramta musu wato lada na Alƙur'ani ba, matuƙar ya zama na cewa ko da duk ƙanƙantan lokaci da suke da shi, wato zai zama cewa za su iya amfanuwa da wannan lokaci ɗin su karanta littafin Allah abin da ya sawwaka gare su. Yasa za mu ga cewa hadisi ya zo daga Imam Jafar Sadiq, kamar yadda hadisin yake cewa an Abi Abdullahi alaihi salam yake cewa ma yamna'u tajira, wato ma yamna'u tajir minkum al-mashghul fi suqihi idza raja ila manzilihi alla yanama hatta yaqra'a suratan min al-Qur'an fatuktaba lahu makana kulli ayatin yaqra'uha asharu hasanatin wa yumha anhu asharu sayyi'atin. Imam Jafar Sadiq yake faɗa, yake cewa me zai hana ɗan kasuwa a cikinku wanda yake al'amuran kasuwar shi, wato ya shagala da al'amuran kasuwan shi, ya zama na cewa me zai hana shi idan ya dawo zuwa gidan shi, wato kafin ya yi bacci, ya karanta sura daga Alƙur'ani? Idan ya zama cewa ya karanta wannan sura daga Alƙur'ani ɗin, to Allah subhanahu wata'ala zai rubuta masa daga kowace sura da ya rubuta ko kuma kowace aya da ya karanta, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta masa kyawawa 10. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai goge masa munana 10 daga dukkan wata aya da ya karanta. Kun ga kenan a nan za mu ga cewa lallai bai kamata a ce mutum a matsayin shi na musulmi ba ya zama na cewa ya bar wannan dama ta wuce shi. Domin irin waɗannan ayyuka ɗin wanda yake wani lokacin za mu ga cewa kaman ayyuka ne wanda yake ba su taka kara sun karya ba, to amma za mu ga cewa akwai fa'ida da amfani masu daman gaske wanda yake yana tattare da irin waɗannan ayyuka ɗin. To saboda haka wannan ba dalili ba ne zamana cewa ko ɗan kasuwa ko kuma mai aiki a wata ma'aikata ko kuma mai aiki a wani waje da dai sauransu, ko kuma ma'aikacin gona, wato duk irin aikin da kake yi, to dai zai zama cewa za ka zo kwanta ka yi bacci. Sannan kuma zai zama cewa ba da ka zo za ka yi wannan bacci ɗin ba, kana ɗaukan 'yan wa'insu lokuta ka shirya tukun ka yi bacci, ko kuma ko da kana kwance ne ma za mu ga cewa zai iya yiwuwa ka karanta wato littafin Allah. Za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin sai yana faɗa mu ambaci wato Allah subhanahu wa ta'ala muna tsaye ne ko muna zaune ko kuma muna kwance, wato ya zama na cewa mun yi amfani da wannan dama ɗin. To saboda haka mutumin da yake da aiki, wato yana shagaltuwa da aikin shi, ayyuka sun masa yawa, shi wannan mutumin ɗan kasuwa ne a'a, ko kuma a'a ma'aikaci ne a wani waje, a gona ne, a wata ma'aikata ce, to wannan ba zai hana shi ba ya zama na cewa ya amfani da wannan dama ta karatun wato Alƙur'ani. To saboda haka za mu ga cewa lallai bai kamata a ce mun yi ƙasa a gwiwa ba wajen karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin fa'ida da take cikin shi mai yawan gaske da amfani da yake cikin shi mai yawan gaske. Kuma wannan fa'ida ɗin da amfani ɗin ya zama na cewa a wannan rayuwa tamu ta duniya za mu ga wannan amfani ɗin. Sannan kuma za mu ga cewa har wala idan muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma za mu ga lada da amfani na karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka za mu ga cewa yana da kyau matuƙa ya zamana mun yi amfani da wannan dama, kada mu bari ta wuce mu wajen karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake za mu ga shi wannan littafi ɗin Allah ta'ala ba shi da wani littafi wanda ya wuce wannan littafi ɗin. Dukkan wani alheri yana cikin wani littafi, dukkan wani shari'a da wani arziki za mu ga ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kinsa shi a cikin wannan littafi nashi na Alƙur'ani. Saboda haka za mu ga cewa lallai bai kamata ya mi amfani wato mu bar wannan dama ɗin ba. Saboda ƙurewar lokaci za mu tafi hutu na wato rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora a kan inda muke, da fatan za a dakace mu. Masu kallon barkanmu da sake haɗuwa da kuma dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, ana tare da mu a cikin wannan darasi namu, muna bayani ne dangane da abin da ya shafi lada da mai karatun Alkur'ani yake samu.
Wannan kuma za mu ga cewa hadisi ne na ma'asumi ya mana nuni zuwa ga haka, wato ya kwaɗaitar da mu zuwa ga shi wannan babban aiki, wato mai matuƙar muhimmanci. Duk da yake idan muka dube shi za mu ga cewa muna amfani da lokutanmu, muna ɓata lokutanmu a yin waɗansu abubuwa ɗin wanda za mu ga cewa mafi akasarinsu ba su da amfani a rayuwarmu, duniyarmu da lahiranmu. To me yasa ba za mu yi amfani da wannan dama ɗin ba wajen wato yin amfani da lokutanmu domin mu abin da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu? Wanda za mu ga cewa waɗannan ruwayoyi na Ahlul Baiti alaihimus salam, na a'imma, na ma'asumai, za mu ga cewa suna nuna mana, suna mana nuni, wato suna riƙe hannunmu, suna jagorantarmu zuwa ga alherin wato duniya da lahira. To za mu ga cewa suna nuni ko kuma suna jagorantarmu zuwa ga alheri na duniya da lahira. Wannan kuma ba komai ba ne shine cewa suna nuna mana cewa mu zama masu wato karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, a kowane lokaci na rayuwarmu. Ya zama cewa kada mu bar Alƙur'ani, wato mun ɗamfara da Alƙur'ani, mun wato koya wa zuciyarmu, mun gadawa da zuciyarmu, mun saba da zuciyarmu san karanta littafin Allah Alƙur'ani. Har wala yau za mu ga cewa hadisi daga Imam Hussein alaihi salam, wato ɗan gidan Imam Ali, wato Sayyidu Shuhada, hadisi daga gare shi yake cewa anil Hussein ibn Ali alaihi salam qal: man qara'a ayatan min kitabillah azza wa jalla fi salati qa'iman yuktabu lahu bi kulli harfin mi'atu hasanatin. Wato shi ma wannan hadisi din za mu ga cewa hadisi ne wato daga Imam Hussein alaihi salam, wanda yake za mu ga cewa shi wannan hadisi din ya so ya yi kama da hadisin farko da makaranta na Imam Jafar, na Imam wato Bakir kenan. To amma za mu ga cewa akwai wani ƙari wanda yake wannan hadisi din yana da shi, wanda kuma wancan hadisi din ba shi da shi. Sannan kuma za mu ga akwai kuma wani abin da shi wancan hadisin na farko yake da shi, wanda shi wannan hadisin ba shi da shi. Yake cewa duk mutumin da ya karanta aya, yake cewa man qara'a ayatan fi kitabillah azza wa jalla fi salati qa'iman yuktabu lahu bi kulli harfin mi'atu hasanatin, fa iza qara'aha fi ghairi salatin kataba Allahu lahu bi kulli harfin ashara hasanatin, wa in istama'a al-qur'ana kataba Allahu lahu bi kulli harfin hasanatan, wa in khatama al-qur'ana laylan sallat alaihi al-mala'ikatu hatta yusbihu aw hatta yusbihu, wa in katamahu naharan sallat alaihi al-hafazatu hatta yumsi, wa kana lahu da'awatun mujabatun wa kana khairan lahu mimma bayna as-sama'i ila al-ard. Qultu hadha liman qara'a al-qur'ana, faman lam yaqra? Qala ya akha bani Asad, inna Allaha jawadun majidun karimun, idza qara'a ma ma'ahu a'tahu Allahu dhalika. Wannan hadisi din za mu ga hadisi ne na Imam Hussein alaihi salam yake faɗa, yake cewa duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani a sallar shi yana tsaye, to zai zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa, wato za a rubuta masa kowane harafi da ya karanta, za a rubuta masa kyawawa, wato lada 100. Sannan ke cewa fa'iza qara'aha fi ghairi salatin, amma idan da mutum zai karanta ba a sallah ba, to shi kuma wani lada za a bashi? Sai ke cewa kataballahu lahu bi kulli harfin ashara hasanatin, wato za a rubuta masa kowane lada, wato kowanne harafi idan ya karanta za a rubuta masa lada 10. Sannan ke cewa wa in istama'a alqur'ana, amma kuma zai zama na cewa amma idan mutum kuma ba karanta waye ba fa, Wato ji yayi ana karanta, sai zama cewa ya saurara, ya ji karatun wannan Alkur'ani ɗin, to shi kuma wanne lada ne? Wancan ana magana ne akan abin da ya shafi wato karantawa, amma kuma mutumin da bai karanta ba, ya ji karatun Alkur'anin ne, ya tsaya ya saurara, to Allah subhanahu wata'ala shi ma ba zai bar shi haka ba, zai rubuta masa lada 10 da kowane harafi idan ya ji, wani kowane harafi ya saurara na Alkur'ani lokacin da ake karanta shi, to Allah subhanahu wata'ala ba zai bar shi haka ba, zai rubuta masa lada 10. Yake ce amma idan mutum ya karanta, wato ya yi karanta ƙur'ani a cikin dare, wato ya sauke ƙur'ani, ya katama na Alƙur'ani a cikin dare, to mala'iku kuma za su ringa mai salati, wato za su ringa masa addu'a kenan. Wato wa in khatama alqur'ana laylan sallat alaihi mala'ikatu hatta yusbiha, wato mala'iku za su ringa masa addu'a har sai ya wayi gari, ya su ringa masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da alkhairai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga darajar shi, ya ɗaukaka shi. Mala'iku za su ringa masa irin wannan addu'a ɗin kenan. Sannan yake cewa in khatamahu naharan, amma idan mutum zai zama cewa ya karanta Alkur'ani da rana ne ba da daddare ba, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar shi haka ba, akwai tanadi da ya masa, shine cewa sallat alaihi alhafazatu hatta yumsi, wato zai zama na cewa su mala'iku masu bashi kariya, to zai zama na cewa za su ringa masa addu'a, wato kamar yadda waɗancan mala'iku wanda suke wa wanda ya karanta Alkur'ani da daddare, to su ma nan mala'iku za su ringa masa addu'a, wato wanda ya karanta Ƙur'ani da rana kenan, har ya zama cewa ya yi maraice kenan har zuwa yamma. Yake cewa kana lahu da'awatun mujabatun, kuma ya zama na cewa har wala yau Allah subhanahu wata'ala zai zama cewa addu'ar shi wannan mai karatun Alkur'ani din, Allah subhanahu wata'ala zai ringa karɓan shi ita wannan addu'a din, wato zai karɓi addu'ar shi. Idan ya addu'a, Allah ta'ala addu'ar shi da yake yi, Allah ta'ala ya riga ya karɓi wannan addu'a din. Wa kana khairan lahu mimma baina sama'i ila al-ard, wato zai zama cewa wannan karatun Alkur'ani din da yayi da wannan lada ɗin da Allah subhanahu wata'ala zai bashi, to duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa, wato yake doron ƙasa da yake sama, to Allah subhanahu wata'ala wato zai bashi lada da ya fi duk wani abu da yake doron duniya na dukiya, na komai da mutum yake gani wato mai kyau a wannan doron duniya ɗin. To ladan da Allah subhanahu wata'ala zai bawa mai karatun Alkur'ani, to zai zama na cewa ya fi duk arzikin da yake doron ƙasa. To sai zama na cewa ɗaya daga cikin almajirai na Imam Jafar Sadiq yake tambaye shi, yake cewa qultu hadha liman qara'a alqur'ana, yake cewa wannan lada ne ga mutumin da yake ya karanta Alqur'ani, wato shi wancan wato akhabani Asad din yake cewa da Imam wato Jafar Sadiq, yake cewa to wannan lada ne ga mutumin da ya karanta Alqur'ani. Yake cewa faman lam yaqra, to mutumin da bai karanta ba, wato faman lam yaqra, mutumin da bai karanta Alqur'ani ba, to shi kuma ya al'amarin yake? Yake ce masa kala ya aka bani Asadin, inna Allah jawadun majidun karimun, idza qara'a ma ma'ahu a'tahu Allahu zalika. Yake cewa to mutumin da ya zama na cewa ana magana ne akan sauke Alqur'ani din, to wanda kuma ya zama na cewa mutumin da bai sauke Alqur'ani ba fa, shi kuma ya al'amarinsa yake? Yake cewa to Imam Sadiq yake cewa Allah subhanahu wata'ala mai yawan wato baiwa ne, mai yawan kyauta ne, kuma karimi ne, wato ba marowaci ba, zai ba wa mutum daidai abin da ya karanta, abin da ya sani na Alkur'ani ya karanta, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ladan abin da wato ya karanta daidai gwargwado. Ba lalle sai ka sauke shi ba, daidai gwargwadon abin da ka iya ka sani daga Alkur'ani ka karanta shi, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ban mutum haka ba, zai zama na cewa ya azurta shi da wannan lada din. Kada a mance.
Muna cikin wannan darasi namu mai albarka ne, wanda wato mai suna Alƙur'ani a mahanga ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda za mu ga cewa wannan muna karanta waɗansu hadisai ne, wani ɓangare na bayani da su a imma alaihimus salam suka yi dangane da abin da ya shafi littafin Allah mai girma, wani irin lada mutum zai samu idan ya karanta shi. To saboda haka za mu ga cewa daidai abin da ka sani, daidai abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka wato na lada. To saboda haka yana da kyau lalle zama cewa kada mu yi wato wasa da ita wannan dama ɗin wajen karanta littafin Allah, wanda a nan gaba za mu ga cewa akwai hadisai da suke nuna mana gwargwadon abin da ake so mutum ya zama cewa kowace rana ya karanta. Wannan kenan. Sannan kuma har wala yau akwai wani hadisi ɗin shi ma da aka samo daga wato Imam Bakir alaihi salam, wanda Abi Hamza As-Sumali ya rawaito, wanda Abi Hamza As-Sumali ya rawaito shi wannan hadisi ɗin daga wajen Imam Bakir alaihi salam. Yake ce masa Imam Jafar, Imam Bakir alaihi salam yake cewa wato an Abi Ja'farin alaihi salam, an Abi Hamzata As-Sumali, an Abi Ja'farin alaihi salam, yake cewa qala man khatama al-Qur'ana bi Makkata min juma'atin ila juma'atin aw aqalla min dhalika aw akthar wa khatamahu fi yawmi juma'atin kutiba lahu min al-ajri wal hasanat min awwali juma'atin kanat fi dunya ila akhir juma'atin takunu fiha, wa in katamahu fi sa'iril ayyami fakadhalik. Wannan hadisi din za mu ga cewa shi wannan hadisi idan muka duba za mu ga cewa abin da yake nuna mana shine cewa yana nuna mana mutumin da yake mazauni ne na garin Makka, wanda yana can kuɗan can ne ko kuma a'a aikin ibada ne ya kai shi. Yake cewa duk mutumin da ya yi saukan Alkur'ani a garin Makka, to zai zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala wato daga wata juma'a zuwa wata juma'a, ko kuma wato sati ɗaya, ya zama na cewa mutum ya karanci Alkur'ani a sati ɗaya kenan, ko kuma a ƙasa da haka, ko kuma a fiye da haka, wato sati ɗaya daga wata juma'a zuwa wata juma'a mutum ya buɗe Alkur'ani ya karanta shi. Kullum zai karanta wani gwargwado ya rufe, gobe idan ya zo zai ci gaba da haka, ko kuma wani lokaci ya zo zai ci gaba da haka, ya ci gaba da inda ya tsaya. To zai idan ya zama na cewa ya karanta Alkur'ani ɗin gabaki ɗayan shi daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, wato daga bango zuwa bango, daga wata juma'a zuwa wata juma'a, wato sati ɗaya kenan, ko kuma ƙasa da haka, misali kwana 5 ne, kwana 3 ne, kwana 4 ne, ko kuma a'a ya fi sati ɗaya ne, ya zama na cewa kuma wa katamahu fi yaumi juma'atin, ya zama na cewa ya sauke shi a ranar juma'a. To Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa lada da kuma kyawawan wato lada da kyawawa, min al'ajari wal hasana duk ɗaya ne, wato zai rubuta masa kyawawa lada kenan min awwali juma'atin kanat fi duniya, wato tun daga farkon juma'a da ya zama cewa kanat fi duniya, juma'a farko a wannan rayuwa duniya, ila akhir juma'atin, zuwa kuma juma'a ƙarshe ta wannan kwanaki na duniya din, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta masa lada. Idan kuma ya zama cewa ya sauke shi a waɗansu ranaku ba wannan ba, to shi ma haka daga wannan rana ɗin zuwa kuma wata rana ɗin. Duk da yake ana nuna min lokaci ya yi, gashi muna kan wannan ruwaya ɗin ba mu gama ba. Insha Allahu idan muka zo a zama na gaba za mu ɗora, za mu ci gaba da bayani dangane da ita wannan ruwaya ɗin ta wato Imam Bakir alaihi salam. Da fatan yan uwa za a dakace mu kuma za a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan darasi namu mai girma, wato Alkur'ani a mahanga ta Ahlul Bait alaihi salam. Nake cewa abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda kuma ne kuskure Daga gare ni ne nake neman yafiya ni da ku gabaki ɗaya wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليها قبال.